Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Zulfa, wanda yake zuwar muku a duk ranar Talata. Wallafar Aisha Ya'u Kura. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Anti Amarya take cewa da Sana, "Ashe wayewarki ta banza ce, baki san yadda zaki magance al'amuranki ba, sai kin je gurin boka. Wa ya faɗa miki aikin boka na ci ya daɗe? Yanzu da kowa ya waye, addu'a ta yawaita, lallai kin tafka babbar kuskure." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sana ta riƙo hannunta ta ce, "Anti, ko yanzu ya kike ganin za mu yi? Dan ni wallahi ba zan iya rabuwa da Sadiq ba." Anti Amarya ta yi jigum tana tunanin yadda za su yi. Can ta ɗago ta ce, "Na gano mafita. Za ki zauna a nan gidan, ki san duk yadda za ki yi da kissa da dabara har momi ta saki jiki da ke, sai ki roƙi gafararta. Ni kuma zan dinga bi ta gurin Daddy har Sadiq ya ƙara dawowa hannunki. Daga nan sai ki maida shi naki na dindindin." Sana ta yi dariyar jin daɗi ta ce, "Haka ne anti, gaskiya na ji daɗi, Allah ya bar min ki." Nan suka gama kulle-kullensu har dare ya yi suna abu ɗaya. Kwanaki kaɗan da wucewar wannan al'amarin, su momi suna cikin farin ciki sosai, don yanzu 'ya'yanta sun haɗa kansu. Nuren da Sadiq in suna gari suna tare ko da yaushe a ɗakin momi suna hira cikin jin daɗi. Babu abin da yanzu yake damun Sadiq da ya wuce tunanin Zulfa da ko kaɗan ta daina haɗa hanya da shi. Kullum zai zauna saitin ɗakin su ko kicin ko zai ga fitowarta, amma ina, don sam ta ƙi yarda su ƙara haɗuwa tun ranar da abin ya faru. Wani lokacin yakan ji kamar ya tambayi Jalila, amma sai ya fasa don kar ta ɗauka wani abu ne a ran shi game da Zulfa. Shi kuwa ba wai son ta yake yi ba a ganin shi, kawai dai zuciyar shi ce na muradin ganinta. Duk irin kokawar da gangar jikin shi ke yi da zuciyar shi akan fitar da ƙara son ganinta, abin ya ci tura. Dan ƙara da ingiza shi yake yi. Haka shi kaɗai zai ta waiwaye gidan ko zai ga inuwarta, amma babu hali. Wani lokaci ma in abin ya taso mishi sai ya ta magana da zuciyar shi akan ni fa ba son yarinyar nan nake yi ba, to me yasa nake son ganin ta? In ya kasa samo wa kanshi amsa, sai ya yi tsaki ya runtse ido cikin jin zafin abin da zuciyar shi ke mishi. Suna zaune a kicin suna aiki, sai hira suke yi suna dariya. Sana ta shigo da hijab a jikinta tana murmushi, ta karasa ta gaida Anti Laila. Ta kalle ta ta amsa ba yabo ba fallasa ta ce, "Kawo in taya ki, anti." Laila ta ce, "No, bar shi kawai." Ta ci gaba da aikinta. Jalila ta kama ‘yan waƙe-waƙenta tana girgiza jiki. Sana bata ga fuska a gurinsu ba, bare ta ce za ta taya su aiki. Fita daga kicin ɗin ta yi da sauri, ta zauna a falo tana kuka. Nuren suka shigo tare da Sadiq. Ganin su yasa ta ƙara sauti a kukanta. Sadiq ya tsaki ya wuce. Nuren ya girgiza kanshi, ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Lafiya? Me ya faru?" Ta sauko ta durƙusa a ƙasa tana kuka ta ce, "Yayi Nuren, ka yafe min. Na san zai yi wuya ku yafe min, amma don Allah ku sami ko da ƙaramin guri ne a zuciyarku ku yafe min. Ka taya ni su ba momi da Sadiq haƙuri. Wallahi na yi nadama, ba zan ƙara yin abin da na yi ba don Allah." Nuran ya tausaya mata don har ga Allah ya ɗauka da gaske ta saduda. Tun da wata ɗaya kenan tana zuriya gurin momi da Sadiq da su Jalila akan su yafe mata, amma babu wanda yake kula ta. Ya kalle ta a hankali ya ce, "Ya isa haka. Biyo ni." Ta miƙe tana murmushin jin daɗi, ta mishi gwalo a baya, suka wuce sama. Gefe ta samu ta zauna tana kuka a hankali. Sadiq ya miƙe zai fita, Nuran ya dakatar da shi ya ce, "Da aka zauna, Abba." Sadiq ya koma ya zauna yana hararar gurin da Sana take. Nuran ya kalli Momi ya ce, "Momi, don son Annabi ki yi haƙuri ki yafe ma Sana. Ko Allah muna mishi laifi yana yafe mana. Ya kamata mu ma mu zama masu yafiya." Dukkan alamu sun nuna cewa Sana har cikin zuciyarta ta yi nadama. Irin su lada mutum yake samu in har suka shiryu a sanadiyyar shi. Ka yi haƙuri Abba, ka yafe ma matarka, ku koma ku gina rayuwarku akan addinin Islama. Momi ta yi ajiyar zuciya za ta yi magana wayarta ta yi ƙara. Ɗauka ta yi da sallama, Daddy ya ce, "Ku same ni a falo, Aisha." Momi ta ce, "To." Ta miƙe ta ce, "Ku tashi mu je. An jima ma ƙarasa maganar." Suka fita dukkansu.
Dadi ya ce, "Da fatan kin fahimce ni ko Aisha?" Momi ta gyaɗa kanta ta ce, "Haka ne Alhaji, Allah ya yafe mana mu ma." Anti Amarya da ke kukan munafurci ta ce, "Na gode yaya da kika yafe mana, na san kina da kyakkyawar zuciya, na gode sosai yaya." Momi ta ce, "Babu komai, Allah ya zaunar da mu lafiya." Dadi ya kalli Sadiq da ke cika yana batsewa ya ce, "Abba na, ka yi haƙuri ka ɗauki matarka ka bata dama ta ƙarshe kaji. Na san Abba na yana da haƙuri, ka ci gaba da haƙuri. Allah ya maka albarka." A can ciki ya ce, "Amin Dadi." Ya miƙe ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Dadi ya yi dariya a zuciyar shi ya ce, kamar ba shi ake faɗa da shi a kanta ba. Dama duk sanda ba na Allah ba, to tabbas sai an samu matsala. Nan ya ci gaba da yi musu nasiha har gurin 10 na dare. Ya kalli Anti Amarya ya ce, "Ki je ki ce masa na ta fito su tafi." Ta miƙe ta je ɗaki, sai da ta gama kintsa mata duk yadda za ta yi ta kwantar da kanta har ta dawo da martabarta a gurin Sadiq, sannan suka fito tana mata faɗa da ƙarfi kamar da gaske. A waje suka ga Sadiq shi da Nuran, shi ma faɗan yake mishi, sannan suka rankaya mota suka wuce. Kwance yake guraren ƙarfe 12 a ɗakin shi, rungume da filo, idanuwan shi a lumshe na sauraron waƙar. Juyi kawai yake yi yana hango surar Zulfa a cikin zuciyar shi da ƙwayar idanuwan shi. In ya buɗe idon shi kuma tunaninta ya addabe shi. Ya wurgi da fulo ya tsaki a zuciyar shi yana masifar wannan bala'in da ke neman zame mishi cuta. Ji yake kamar ya rufe ido ya gan shi a cikin gidansu ko zai ga ko da inuwarta ne. Ya miƙe zaune ya dafe kanshi, don Allah ne kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyar shi. Can ya fara kokawa da zuciyar shi akan me yasa zai dinga tunanin yarinyar da ko secondary school ma bata gama ba. ‘Yar ƙauye, ƙwaila wacce bata waye ba. Sai ya ji kamar ya samu sauƙin abin, sai kuma wani sashi na zuciyar shi ya sake bijiro mishi da tunani fiye da na baya. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi, sai ya sa shi ɗagowa ya kalle ta. Ɗan ƙaramin tsaki ya kau da kanshi. Ta ƙaraso cikin ɗakin, fuskar ta ɗauke da mayaudarin murmushi. Ta zauna kusa da shi, ƙamshin turaren ta ya daki hancin shi. Hannu ta sa a kafaɗan shi tana daddannawa a hankali ta ce, "I'm sorry once again dear. Insha Allah yanzu yanzu ne za mu fara rayuwar aure mai inganci wanda musulunci ya tanadar mana. Ka yafe min sweetie. Insha Allah ba za ka ƙara samu na da laifi kowane iri ba." Jikin Sadiq ya mutu saboda yadda take mishi waiwaye a gaba da baya. A gaba da bayan wuyan shi. Ya kalle ta ya ce, "Komai ya wuce Sana, Allah ya yafe mana." Ta shige jikin shi tana mishi godiya cikin salonta da ta san yana rikita shi. A wannan daren Sana ta nuna mishi ta yi missing ɗin shi matuƙa. Gare shi kuwa duk wani abu da take mishi sai ya dinga ganin kamar Zulfa ce. Miƙewa ya yi babu ƙwari a jikin shi ya shiga wanka. Bayan ya yi wanka ya alwala ya fito ya yi salloli da addu'o'in da Momi ta ce ya dinga yin su. Roƙon Allah ya dinga yi akan ya cire mishi tunanin da ya manne a zuciyar shi kamar mayan ƙarfe. Ji yake yi da yadda zai yi da ya cire zuciyar shi, da ya cire ta ya huta, ko kuma ya yi deleting ɗin duk wani tunanin da yake akan Zulfa. Bai samu bacci ba a wannan daren har sai da ya yi sallar asuba, sannan bacci mai cike da mafarkai ya ɗauke shi. "Yayi abban Dadi, ka zo ka fitar da mu yawo. Anti Jalila ta fita yawo, ta ce ba za ta je da mu ba, ko mu ma ba za mu zauna a gida ba." Ya kalli Afra da ke mishi surutu ya ce, "To maza ku je ku shirya mu fita." Ihu suka sa dukkansu su ukun suka wuce. Ya kwala wa Amra kira dan ya san ita ce ba ta da surutu. Ya kalle ta cikin dabara ya ce, "Za ki iya kawo min abinci in ci kafin mu wuce?" Ta ce, "Kai, ba zan iya ba, Momi za ta yi min duka in na ɓata mata abinci." Ya ce, "Kuma gashi Jalila ba ta nan ko?" Ta ce, "Eh, Fatima ma ba ta nan, sai dai in ce ma Momi ta zo ta zuba maka." Ya ce, "A'a, Momi na hutawa. Ina ma wannan antin taku? Ya ma sunanta?" Da sauri ta ce, "Anti Zulfa?" Ya ce, "Yawwa, eh ita. Je ki ce ta kawo min." Ta ce, "Ai ta koma school yaya, baka sani ba?" Yayi dariya ya ce, "Na manta ne, amma ai ni na kai ta." Ta ce, "La yaya, mu muka kai ta da abban Aida, banda kai a cikin motar." Ya ce, "Baki dai ki ganni ba, amma mota ta na bayan ku, maza ki shirya mu tafi." Da gudu ta yi cikin gida, ya miƙe ya fita da sauri don kar su sa shi yawo da bai shirya ba. Zama ya yi a mota yana tunanin yadda zai yi ya ganta, don bai jin zai iya bacci in har bai ganta ba. Ya jingina jikin shi a jikin kujera a fili ya ce, wai me yasa zuciyar shi ta gaza haƙuri akan yarinyar nan ne? Me yasa take son janyo mishi raini gurin kucakar yarinyar nan? Wai, tada motar shi yayi, zuciyar shi na ingiza shi, bai tsinci kanshi ko ina ba sai a ƙofar Dambo. Tsaki yayi sosai ya ce, "To me zan ce mata? Wai me ke faruwa da ni ne?" Abin da ya dinga tambayar kanshi kenan. In ya tada mota zai yi gaba sai ya taka birki. Wata zuciyar ta ce, "To ka siya mata wani abu mana, ka ce Momi ce ta aiko ka." Murmushi ya tsaya akan wannan shawarar. Siyayya sosai ya yi mata a wani store, ya tsaya ya siya mata.
Kaza da fresh milk mai sanyin gaske, sannan ya siyi fruit kamar hauka a railway. Yana zuwa ƙofar makarantar suka tambaye shi inda za shi, ya ce ya zo ganin ƙanwar shi ne. Mai gadi ya ce gaskiya ba a ganin 'yan extension a wannan lokacin. Sadiq ya ce saƙo na kawo mata, please ka taimaka in ganta. Ya yi jum sannan ya ce ya sunanta? Sadiq ya ce Zulfa'u. Mai gadi ya ce Zulfa'u wa? Sadiq ya fara kame-kame don ko za a yanka shi bai san sunan babanta ba. Mai gadin cikin ɓacin rai ya ce, "I thought as much, na san kai saurayinta ne kawai. Inda kai yayanta ne na gaskiya, ai za ka san sunan mahaifinta. Gaskiya ba za ka sami ganinta ba." Sadiq ran shi ya ɓaci sosai, ya yi tsaki sosai. Yana ma zuciyar shi tuni da abin da yake gudu kenan. Gashi tun a gate an fara, ya san ita ko kallon shi ma ba za ta yi ba. Zai yi magana, Uncle Majid ya fito daga cikin motar shi ya ce, "Hi, sannu." Sadiq ya miƙa mishi hannu ya ce, "Yawwa, ya kake?" Uncle Majid ya ce, "I'm fine, kamar na so in gane ka." Sadiq ya ce, "Well." Majid ya ce, "Yeah, brother Smiling Beauty ko?" Sadiq ya ce, "No, Zulfa'u dai." Uncle Majid ya yi murmushi ya ce, "Ai ita nake nufi." Sadiq ya ce, "Oh, ai ban san nickname ɗinta ba ne kenan." Majid ya yi dariya ya ce, "Mu je daga ciki sai in sa a kira maka ita." Motar shi ya shiga, mai gadi ya buɗe musu gate. Sadiq ya bi shi da harara suka wuce. Ƙofar ofis ɗin shi suka yi parking, ya buɗe masa. Sadiq ya ce ya shiga ciki, bara ya kira ta. Sadiq ya shiga ƙayataccen ofis ɗin shi wanda ke cikin cafe. Ofis ɗin da ko student da teachers ba sa shigar shi. Yanzu ma ya shigar da Sadiq ciki ne saboda wata manufa tashi. Ya fita yana murna dan yana ganin yau zai miƙa ƙoƙon barar shi gurin yayan Smiley. Sadiq zaune a ofis ɗin yana kalle-kalle, idon shi ya tsaya cak kan makeken hoton Zulfa wanda aka yi mata ranar Inter-House. Sai kuma wani a gefen shi riƙe da speaker a hannunta. Duk ta yi kyau a hoton sosai. Kallon su Sadiq ya tsaya yana yi, haka kawai ya samu kanshi cikin nishaɗi. Ya sa hannu jikin hoton, ƙirjin shi na bugawa da sauri ya sauri. "Salamu alaikum," ta faɗi haɗe da shigowa, don duk tunaninta Faruk ne. Muryarta ta doki dodon kunnen shi, ya mayar da bakin gilas ɗin shi da sauri ya waigo. Dam, ƙirjin shi ya buga da ƙarfi. Ta tsaya tana kallon shi. Shi ma ya kasa ɗauke idanuwan shi da ke cikin gilas a kanta. Shiru ne ya ratsa gurin na tsawon mintuna 3. Zuciyoyinsu kamar za su faɗo don tsananin bugawa. Zulfa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, murya na rawa ta katse shirin ta ce, "Ina yini?" Bai ba ta amsa bai tako ya zo har inda take. Ya kalle ta sama da ƙasa ya lumshe idanu. Muryar shi can ciki ya ce, "Lafiya lau." Shiru ne dai ya ƙara ziyartar gurin. Kallonta yake yi sosai tana wasa da yatsun hannunta. Ya kauda kanshi da sauri saboda yadda zuciyar shi ke ingiza shi. Ya ce, "Dama mommy ce ta aiko ni. Dama mommy ce ta aiko ni. Mu je ki amshi saƙon. Don sauri nake yi." Ta da kanta ta juya ta fara tafiya kamar wacce kwai ya fashe mata a ciki. Ya buɗe mota ya shiga sako da kayan motar. Tana kallon shi cikin mamaki. Don dai babu abin da ba ta da shi. Duka duka ma yaushe ta dawo makarantar da mommy za ta ƙara aiko mata da wasu kayan? Murya Uncle Majid ta ji a bayanta ya ce, "Ba dai har zai wuce ba?" Ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. Ya kalli Sadiq ya ce, "Tun yanzu za ka tafi har kun gama hirar?" Sadiq ya ce, "Ina da gurin da zan je ne." Majid ya ce, "Okay, to je ki kira su Farida su zo su taya ki ko kuma ni in taya ki." Ya faɗi yana mata wani irin kallo mai cike da fassarori. Ta zaro ido ta yi dariya ta ce, "A'a, wace ni? Bari dai na kira su." Ta ɗauki leda ɗaya ta yi gaba ba tare da ta kalli Sadiq da ke tsaye jikin motar shi yana kallon irin kallon da Majid ke mata. Sai ya ta kule sannan ya ɗauke kan shi haɗe da ajiyar zuciya ya dawo kusa da Sadiq yana murmushi. Sadiq ya ce, "Bari na wuce, na gode sosai." Uncle Majid ya ce, "Na ga kamar kana sauri, da akwai maganar da nake so mu yi da kai." Sadiq ya ce, "Okay, ba matsala, ina jin ka." Uncle Majid ya ce, "Maganar mai muhimmanci ce, ko za ka bani number ka sai in zo gida in same ka?" Sadiq ya ce, "Babu matsala, zan iya baka ko 30 minutes ne." Uncle Majid ya ji daɗi sosai ya ce, "To na gode, mu shiga ciki." Sadiq ya rufe motar shi suka wuce ciki. Abdulmajid ya kalli Sadiq ya ce, "Magana zan maka akan ƙanwarka, ko kuma in ce ina son miƙa ƙoƙon bara na gurin ku. Tun ranar farko da na ɗaura idanuna akan ƙanwarka, Allah ya jarrabe ni da sonta. Na kasa faɗa mata ne saboda ina son ta mai da hankalinta ta yi karatu. Kuma ina so in fara neman izini a gurin iyayenta, shi yasa ban sanar mata ba. Yau da na ganka, na yi deciding in faɗa maka so that ka yi min iso gidanku a bani izini. Insha Allah zan riƙe ta da amana in har za ka shige min gaba." Zufa ce ke keto wa Sadiq tun da Majid ya fara magana. Sai da ya kai aya sannan Sadiq ya cire glass ɗin idon shi ya goge zufa a fuskar shi. Ya kalli Majid.
Ya ce, "Na ji abin da ka faɗa, sai dai kuma I'm sorry to tell you, tana da aure." Majid ya zaro ido ya ce, "Aure?" Sadiq badly ya ce, "Yes, aure." Inna lillahi kawai Majid ke faɗi a ran shi, don ya gaza yarda da abin da Sadiq ya faɗa mishi. Ya kalli Sadiq, idanuwan shi ya soma kaɗawa saboda tsananin tashin hankali, ya ce, "Amma bata taɓa faɗa min ba, kuma a school ma babu wanda ya sani." Sadiq da ran shi ya fara ɓaci ya miƙe ya ce, "To yau na faɗa maka, abin da yasa take karatu mijinta ba a nan yake ba." Ya duba agogon hannun shi ya ce, "Zan wuce, Allah ya ba mu alkhairi." Bai tsaya jin abin da Majid zai ce ba, ya fita zuciyar shi na suya. A waje ya fakin motar shi saboda ɓacin rai, ya shiga cikin gidan bai ko kalli masu gadin da ke gaishe shi ba. A ɗaki ya samu Momi zaune ita da Anti Laila suna hira. Ya gaishe su ya nemi guri ya zauna. Momi ta kalle shi ta ce, "Abba, lafiya kuwa?" Anti Laila ta miƙe ta ce, "Momi, ai ke ma kin san ba zai wuce yunwa ba. Bari in je in kawo maka." Ta faɗi tana mishi dariyar tsokana. Ya tsaki a zuciyar shi ya ce, da ma yunwa ce ke damun shi, da ya ji daɗi. Dan damuwar da ke dankare a zuciyar shi ba za ta bar shi ya iya kai ko da lomar abinci bakin shi ba. Momi ta jiyo sosai ta maida hankali a kan shi. Ta ce, "Faɗa min damuwarka, Abba." Ya sunkuyar da kanshi ƙasa yana tunanin ta inda zai bullo mata da maganar. Sai ta tambaye shi kusan sau huɗu. Sannan ya daure da ƙyar ya ce, "Momi, dan Allah magana da zan miki, kar ki mata wata fassara ta daban." Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Dama wa'azi na ji akan haramcin abin da kuke yi." A firgice ta ce, "Me muke yi?" Ya kalle ta ya ce, "Momi, wallahi haramun ne mata aure ta je makaranta da maza suka yi mata ƙawanya. Makarantar kwana kuma Momi, ba lallai ba ne kowa ya san tana da aure. Ni kawai fa ba wai don wani abu nake miki magana ba, sai saboda gudun kwasar zunubin da muke yi dukkanmu." Momi ta harbo jirgin sa ne ta haɗe rai sosai ta ce, "A wani hadisin aka haramta makarantar mace? A ƙirƙirarren hadisin ƙwaƙwalwarka ko kuwa? Yau ne ka san cewa Zulfa matarka ce, wato don kana gudun zunubi ne ma yasa ka yi magana a lokacin da karatun ya zo ƙarshe? To ka kwantar da hankalinka, don ni tuni na yanke shawarar rabuwarku, saboda ba zan cutar da kai ba da abin da baka so. Ita ma gara a sauwaƙe mata ta samu wani ta aura kowa ya huta. Saboda haka ka je ka kawo min takardarta, ni da kai da Zulfa duk mun huta da kwasar zunubi." Jikinsa duk babu inda bai bari saboda tashin hankali, ko kaɗan ya kasa saita kanshi. Momi da ke kallon shi ta wutsiyar ido ta riƙe dariyar da take son kwabce mata. Ta riƙe dariyar da ke son kubce mata ta haɗe rai ta ce, "Abba, magana nake maka."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.